Yanda za ka yi ka gane cewa wannan macen mayaudariya ce ko kuma macuciya ce, mostly waɗannan matan ma da kake gani, tana iya yiwuwa ma ba macen ba ne, namiji ne ya buɗe page ɗin da sunan mace, ya samu hoton kyakkyawan yarinya, ƙila bai taɓa sanin ina take ba, ya ɗora saboda kawai ya dinga cutan mutane. Ya kamata maza su yi hattara. Duk 'yar da ba a gidan ubanta za ka je ka same ta ba ma dai, ban ga amfanin wani haɗuwar social media ba, duk da dai ana haɗuwa a social media har ya kai ga aure, amma cutan nan shi ma fa ana yin shi da yawa. Yadda za ka yi ka gane shi ne, na farko, ba za ta taɓa yadda ta haɗu da kai ido da ido ba, sai dai ku yi ta chatting, ku yi ta chatting. Ba ma za ta yadda ta baka ta ba, ballantana har ku yi magana, saboda ƙila namiji ne. Idan ya baka namba, za ka ji muryan namiji ne ba mace ba. To wannan alama ne da zai nuna maka cewa ƙila fa wanda kake magana da shi daban da wanda kake tunanin kana magana da shi daban, kuma wanda kake magana da shi daban. Hotunanta da za ta dinga sakawa a social media, za ka ga hotuna ne da suka yi kyan gaske, wanda sun wuce, sun kyan ya wuce misalin ma a ce wannan zahiranta ne. Akwai application da yawa da ake gyara hoto da shi yanzu. Ƙila fuskan nan nata baƙin ƙirin yake kamar nawa, ya yi dabba da rabara saboda bleaching. Ta samu ta yi filter nan, ta yi ɗoɗar, ta ɗora shi. Kai, idan ka ga ta yi posting hoto ma, sai kawai abokananta kaga sai liking kawai suke yi, ba wani ƙwaƙƙwaran comment. Wannan shi ma alama ne da zai nuna maka anya wannan yanda take a hoton nan haka take a fili? Wasu sukan gyara hoton ne su sa a social media saboda yaudara dama. Ni ban ga dalilin ma da zai sa zan yi posting hoto in gyara shi, a fito da shape, a fito da bust, a yi flawless ake cewa ko menene. Ban ga dalili ba, saboda zahirina ba haka nake ba, zahirina ba haka nake ba. So duk macen da take son miji a social media take wannan, kai ka san yaudara take yi, ba wai son mijin ba ne ba.